أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442. Wannan rana ta daidai da ranar 14 ga watan 11 na shekara ta 2020 ta kalandar miladiya. Za mu tashi darasi na 12 a cikin darussan tafsirin da muke a cikin Suratu Tauba a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi a ƙasar nan da wajenta. A aya ta 48 za mu tashi a cikin wannan sura mai albarka. Kawo na ba a riƙe wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce laqad ibtaghaw fitnata min qabl. A lallai haƙiƙa sun nemi fitina min qablu, tun gabani, wa qallabu lakal umur, suka jujjuya al'amura a gare ka, hatta ja al-haq, har sai da gaskiya ta zo, wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana, wa hum karihun, alhali suna masu ƙin haka. Wannan ayar a ci gaba ne da wato bayyana bayani ne na abin da Allah maɗauka na hikimar Allah da ya ce da ya wato dankarar da su, ya dakufar da su gabarin su fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya ce da ma sun fita tare da ku ma zadukum illa khabala, ba za su kare ku da komai ba sai barna, wala awda'u khilalakum, da kuma sun yi gaggawa a tsakaninku, yabghunakumul fitna, suna neman fitina da ku, suna neman aukar da fitina a tsakaninku. To sai Allah madaukakin sarki ya bayyana wannan hikimar da cewa laqad ibtaghawul fitnata min qabl. Tabbas wannan lam din lam ce ta rantsuwa. Allah ya rantse, yayi ta haƙiƙi, ya tabbatar, ya ce haƙiƙa sun nemi aukar da fitina tsakankaninku min qablu, a gabani, wato a gabanin yaƙin Tabuk. Wa qallabu lakal umur, ma'ana qallabu lakal umur, suka jujjuya maka al'amari, wato juya al'amari shine kamar yadda kasansa ya zamanto samansa, wato ka bayyana alheri a cikin abin da yake sharri kake nufi, ka juya shi, ka isa matuƙa wajen yin kaidi da dabara, domin me? Domin nufin aukar da barna. To sun yi haka, sun yi haka, suka jujjuya al'amari a gare ka ya Rasulullah, suka jujjuya al'amura a gare ka har sai da gaskiya ta zo, shine nasara Allah ta sauka, kuma addinin Allah ya bayyana alhali suna ƙi. Fa'ida wannan tunatar da muminai ne da irin kaidi na maƙiya addinin musulunci, munafukai, maƙiya na ciki, da cewar ba yau suka fara ba. Kuma tunatar da musulmi akan kaidin maƙiya yana daga cikin manufata wannan addini, domin Allah yana so kusan maƙiyanku. Allah ya ce humul aduwwu fahdharhum, su ne maƙiya, wato ku ji tsoronsu, wato ku ɗauki kariya, ku tsare kanku daga gare su. Kuma ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah ya fi ku sani da suwaye maƙiyanku. Saboda haka sanin maƙiya da kaidinsu, maƙiyan addini da kaidinsu, manufa ce ta addinin musulunci. Saboda saninsu zai nuna cewar da irin tanadin da suka yi da kaidin da suka yi bai cuci addini da komai ba.
Saboda haka kada ku yi shayinsu, kuma kada ku ɗauka ce kada kaidinsu da suke yi ya sanya ku ku yi rauni, kada ya sanya ku ku rinka jin tsoronsu har ya zamanto kun karkata gare su, kun bar addininku domin jin tsoronsu. To wannan bayanin yana da muhimmanci, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa akan wannan. Yaya suka jujjuya, wace irin fitina suka nema daga baya, wato a gabanin min qablu, ai kafin yaƙin Tabuk, tun kafin yaƙin Tabuk, tun farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rinka neman fitina da musulmi, ko ba su daina ba. Farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, suka ga Al-Aus da Hazraj sun haɗe, sun zamanto kamar 'yan uwa, da ku suna yaƙarsu, da ku suna yaƙi tsakaninsu. Yahudawa abin ya ba su takaici, saboda Yahudawa suna samun fa'idar rarrabuwar kansu domin su ci gaba da iko a kansu da samun rinjaye da galaba a kansu. Domin kamar yadda ka'idar take, farriq tasud, ka raba mutane, divide and rule kamar yadda ake faɗa da turanci, farriq tasud, ka raba mutane, ka raba kan mutane don ka samu shugabanci a kansu. Shi yasa za ka ga wato shugabanni, shaidanun shugabanni haka suke yi. Shine ake ce ma Machiavellian, wato kamar wannan Machiavelli, wannan yariman da aka ba da da ya rubuta littafinsa The Prince, wato a yarima, ya nuna irin dabarar da sarki da shugaba yake yi domin ya rarraba kan mutane. Wannan shugaba duniyawi kenan, ba duniya ba shugaba irin shugaban da yake da ba shugaba wanda yake akan tafarkin Allah ba. To sanin wato sun yi wannan farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, da suka ga an samu haɗin kai. Saboda haka daga cikin irin wannan abin da suka yi, suka rarraba waƙoƙi na yaƙin da na waƙoƙin da aka rera lokacin yaƙi tsakanin Aus da Hazraj. Sai suka ce ma saurayi mawaƙi, je ka cikin majalisin mutanen Aus ka rinka karanta irin waƙoƙin da Aus suka yi, suna yin habaici ga Hazraj. Je ka cikin na Hazraj su ma ka je ka yi. Sai ya zamanto kamar an san yadda 'yan gangi suke, idan aka kaɗa ma mutum gangi yana tsuma irin na wato, sai ya ce to aje a kece raini, a tafi aje a kece raini. To idan da suka yi wannan, kawai sai aka zabura aka ce aje a ɗauko makamai. Aka je aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yazo ci yanzu ina tsakankaninku, bayan Allah ya tafi muku da wannan jahiliyar, za ku dawo da ita? Kafin ka ce meye, sai suka jefar da makamai, suna kuka suna rungumar juna. To shine a yanda Allah ta'ala ya ce hatta ja alhaq, har gaskiya ta zo, nasara daga Allah. Menene wannan saukar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da wannan fitinar da ake so a kawo. Haka zalika daga cikin fitinar da suka nema lokacin yaƙin Badar, suka ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya je, wannan mutanen suke tsiraru su ne za su je su fuskanci Ƙuraishu da babu kamar su a cikin Larabawa, ga yawansu ga adadinsu, kuma sun fito da ƙwansu da kwarkwatarsu. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun gharra haula'i dinuhum. Yayin da munafikai da waɗanda kuma cuta take cikin zuciyarsu suka ce waɗannan addininsu ya ruɗe su, addininsu ya ruɗe su. Domin me yasa suke faɗan wannan? Dan wato su aukar da fitina a cikin muminai, su kawo su aukar da barna, masu rauni su ce eh gaskiya fa ina mu ina fuskantar wannan, sai su hana su fita. Ita ce fitinar wannan. To sun yi ƙoƙari suka yi haka hatta ja alhaq, sai suna nan kawai sai suka je Allah ya ba mu manzansa nasara sallallahu alaihi wasallam. Ya ci nasara akan Quraish, an kashe duk manyan sanadi da Quraish, an kamo ribatattu, an zo Madina da su wajen 70 bayan kashe 70 da aka yi. To shine wa zahara amrullahi wa hum karihun, suna kin wannan, suka yi bakin ciki, wanda wannan dalilin da yasa kenan waɗansu su suka ce bari tunda al'amarin nan kamar da alama fa zai tabbata, bari mu nuna mu ma mun shiga, duk da yake ba mu yadda da shi ba. Dan bayan yaƙin Badar ne su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, suka musulunta irinsu.
To duk wannan tunatarwa ne. Haka zalika lokacin yaƙin Uhud, idan kun tuna, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Yayin da jama'a guda biyu daga cikinku suka yi niyyar su karye, su karaya, su raunana, su ma su zare su fita daga cikin muminai, amma Allah ya wali, Allah ne majibincin su, sai ya tabbatar da su ba su yi haka ba. Domin yayin da Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya to da jama'arsa su 300, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai gabaki ɗaya su 1000, har da mutanen Abdullahi bin Ubay, da aka zo daidai inda Banu Salima suke, sai ya janye, ya ce ma duk wanda yake jin maganarsa kada ya ƙarasa Uhud, ya janye. A lokacin da za a je bayan wayewar gari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ranar Juma'a, bayan ya yi sallar Juma'a, ya zo mustara, ya zauna a nan, ya yi sallar la'asar, ya magariba, ya isha, ya asuba, duk suna tare da shi. Kashe gari ran Asabar shine ran da za a je a gabza da Quraysh, suna can suna jiransa. Sai da suka zo gab da Uhud, an nuna mana daidai inda Abdullahi ibn Ubay ya yanke, an nuna mana daidai wajen wanda yanzu inda titin Ring Road wanda ya bi a kusan daidai wajen ne. Da kafin Ring Road akwai gonaki na dabino, wanda wa'annan gonakin na dabino na Banu Salima ne. Daga nan wajen sai Abdullahi ibn Ubay ya janye. Wannan abun har ya so ya tasiri akan ɗa'ifa, ƙabilu guda biyu daga cikin musulmi, amma Allah ya tabbatar da su, ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne waliyinsu. Sun ji daɗi wa'annan bayan Allah. Allah ya gaya musu tare da cewa fa sun yi rauni, sun tasirantu da fitina, amma Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincinsu, sai ya tabbatar da imani a ransu, ba su gaza ba, ba su karaya ba, suka ci gaba. Kuma daga baya al'amarin Allah ya bayyana, aka samu nasara. Daga baya ne ta juya ta zamanto an yi rauni ga musulmi, amma nasara dai ta tabbata ta a yaƙin Uhud. Hatta a yaƙin Uhud nasara ta bayyana, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya kaddara al'amarin, nasarar ta tabbata. Daga baya ne da aka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da ibtila'i. Saboda kaga al'amarin Allah ya bayyana. To idan ku haka ne, duk lokacin da munafukai suka yi ma musulunci kaidi, to al'amarin Allah, saurara, al'amarin Allah na nan zai bayyana, kuma Allah zai bayyana addininsa. Hatta ja alhaq, gaskiya za ta zo, ita ce saukan nasara daga Allah, wa zahara amrullah, al'amarin Allah ya bayyana. Kuma a lokacin nan suwaye wanda za su ki wannan? Su ne munafukai. Saboda haka munafukai da makiya addinin musulunci ba za su taɓa samun bughyarsu ba. Haka addinin musulunci zai rinka daɗa samun izza, su kuma kullum abin yana makurar da su, yana daɗa ƙara sanya musu wato fushi a cikin zuciya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Ce ne ku mutu da fushinku, ku mutu da fushinku. Haka za su mutu da fushinsu, saboda shine nan kuma Allah ya ce wahum karihun, alhali suna ƙin wato bayyanan nasara addini. Saboda haka ko da sun bayyana sun so addinin a zahiri, amma a zuciyarsu ba sa son sa, kuma ƙiyayya suke da shi. Kuma wajibi ne muminai su san haka, wajibi ne muminai su san haka, kuma su yaƙini akan cewa maƙiya addini ba za su samu nasara a kansa ba, domin Allah ya riga ya rubuta rubutu wanda yake na ƙaddara cewa al'amarin Allah shine zai yi rinjaye. To sannan Allah ta'ala ya ce wa minhum man yaqulu dhanli wa la taftinni. Daga cikinsu akwai wanda yake cewa dhanli, kai min izini, wato kai min izini kan na zauna kada na fita jihadi, wala taftinni, kada ka aukar da ni cikin fitina. Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, fil fitnati saqatu, a cikin fitinar suka fada. Wa inna jahannama, kuma lalle fa wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, me kewayewa ce da kafirai, wato ba za su iya gudu daga cikinta ba. Wannan yana daga cikin tafsili, rarrabewar wato tonan asiri a gare su, da cewar abubuwan duk da suke yi Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye shi. Gashi kuma Allah yana gaya ma manzansa sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan ayar ishara ce ga ɗaya daga cikin munafukai daga cikin Banu Salima, ana ce masa Aljadd bin Qais. Ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Cewa Tabuka za a tafi a je a yi yaƙi da mutanen Rum. Ana ce ma mutanen Rum Banul Asfar. Banul Asfar ɗaya daga cikin 'ya'yan, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Nuh, jikokin Annabi Nuh, shine kuma jikokin wato Annabi Ishaq, ɗaya daga cikin jikokin Annabi Nuh. Ana ce masa Al-Asfar saboda launin jikinsa, wato irin hasken launin jikinsa. Al-Asfar wato fatsi-fatsi kenan, yalo, saboda irin kalar mutanen Rum kamar yadda yake kalar jikin Turawa yake. Kun san farinsu fari ne wanda yake mai kamar yana nema har yayi kama da na zabaya, ba irin farin Larabawa ba wanda yake mai duhu, wanda yake mai baki-baki a ciki. Za ga su farinsu wani irin fari ne kamar yadda kuka san yadda farin Turawa yake. Shi yasa za ka ga sukan je su yi su sha rana domin ranar ta ɗan sanya jikinsu ya ɗan yi ɗan duhu kaɗan, suna ganin wannan duhun zai sa fatar su tafi kyau. To sai shi Aljadd bin Qais, kamar yadda riwaya ta zo daga Abdullahi bin Abbas, kuma Ibn Isa ya ambace ta, haka zalika malaman at-tafsir bil ma'thur irin su Ibn al-Munzir da su Ibn al-Munzir da su at-Tabari suka ambata daga gare shi, haka zalika aka ruwaito daga Mujahid. Shi Aljadd bin Qais da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da a fita yaƙin Tabuk domin a yaƙi Rumawa, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni dai kai min uzuri, kai min uzuri na zauna a gida. Mutane na sun san cewar ba ni da haƙuri idan na ga mata kyawawa, kuma in na ga matan Rumawa saboda kyansu ba zan iya haƙuri ba. To kaga sai in je in faɗa cikin fitina ta saɓan Allah. Saboda haka kada ka jefa ni cikin fitina, yi min uzuri in zauna yafi. To sai Allah ta'ala ya ce, ala, ai yanzu ne suka faɗa cikin fitina. Domin wace fitina ce tafi girma irin kai tahallufi ga barin fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan bai yi izini ga kowa ba, ya ce kowa ya fita? Wace fitina ce ta kai barna irin fitinar rashin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wato shi ya je ya halaka, shi ya je ya sha wahala, kai ko kana baya. Wace fitina ce ta kai wancan? Kuma wato idan aka tsaya aka duba da Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, a cikin fitinar suka fada, wato shine ainihin wannan shine fitina, saboda shine wannan ainihin wato shine to wato kafirci da kuma tona asirin kafircin da yayi. To wannan ita ce ainihin fitina. Wannan kuma ya nuna cewar wato ana barin babbar barna a ɗauki ƙaramar. A ɗauka ma akwai wannan, a ɗauka ma akwai wannan cewa zai fitinu da mata. Fitinar da zai yi da mata fitina ce ta saƙo. Fitinar rashin fita jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙin son taimakonsa, wanda irin nau'i ne na wannan fitinar? Kafirce don munafunci ne, munafunci ne. Saboda haka gara saƙo bisa munafunci. Kuma idan barna guda biyu ta haɗu, ƙa'ida ce da malamai suka ɗauka, wato yutraku wato yutahammalu a haffu sharrain lidaf'i a azamihima. Ana karɓar mafi sauƙin sharri guda biyu domin a ije mafi girman sharri guda biyu. Sharrin rashin fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sharrin ka ce watakila za ka fitinu da ganin mata. Sannan wata fuskar, ita ɓarnar da ke ciki ta cewar zai fitinu da mata, ɓarna ce ta haƙiƙa ko ko ɓarna ce ta wahami? Wahami yake yi. Ta yi ya je har ya dawo bai ga matan ba. Ta yi ya je ya gansu ɗin ya zamanto cewa Allah ya bashi iko ya yaƙi kan, ya yaƙi zuciyarsa. Ta yi ya zamanto ya je ya gansu ɗin ya neme su su bashi gora. Ko ba zai yiwu ba? Gorar da samari ba sa so. Duk ba zai iya yiwuwa. Saboda haka wannan mafsadar da yake gani mafsada ce mutawahhama, al-mafsada al-mawhuma ko al-mutawahhama, wanda tsammaninta kawai ake yi.
To ba za ka je ka yi abu wanda ba za ka ce ka kawar da abu wanda kake tsammani ba, ka afka a cikin abu wanda yake shi kuma na tabbas ne. Barnar rashin fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsammanin ta ake ko ka tabbatacciya ce? Tabbatacciya ce cewa bai fita ba. To kaga yayi barna tabbatacciya akan barna wanda yake bai tabbatar zai yi ta ba. To duk waɗannan a shi yasa Allah ya janyo hankali ce ala, ku faɗaka ku ji, wato ku saurara ku ji, wanda yake kiran mu da mi tunani. Fil fitnati saqatu, a cikin fitinar suka abga, ba a ce saqatu fil fitnati ba, saboda ihtimami, himmatuwa da girman fitinar, sai aka soma ambatanta, aka ce fil fitnati, a cikin ainihin fitinar mummuna a cikinta suka afka. To sannan Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wannan tahdidi ne, narko ne da ban tsoro cewa ita wutar jahannama mai kewayewa ce da kafirai. Ishara ga cewa wannan abin da yayi kafirci ne, kafirci ne, ba wai da cewar ai masa izinin ya kafirta ba, a'a, dama shi kafiri ne, wannan abin ne yanzu Allah ya tona asirinsa, kafircinsa ya bayyana. To shi Aljadd bin Qais, waɗansu sun shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya mubaya'a, duk wanda ya zo ya mubaya'a ƙarƙashin wato a bishiyar magarya ta Hudaybiya zai shiga aljanna, illa ma'abucin aljamalul ahmar, mai raƙumi wanda yake ja. Sai aka je aka ga Jadd bin Qais ne da ake mubaya'a, shi ya ɓuya, ya ƙi ya zo ya mubaya'a, ya ɓuya a bayan taguwarsa, bai zo ya yi mubaya'a ba. Waɗansu sun ce ya tuba, waɗansu kuma sun ce ya mutu a cikin kafirci, a cikin munafincinsa. Babu abin da ya nuna kan cewar ya tuba daga munafinci. Ala ayi halin, Allah Maɗaukakin sarki bai ayyana wane ne ba, kuma zai iya yiwuwa shi ne wannan, zai iya yiwuwa kuma ya tuba ɗin, amma dai ba shi da wata riwaya a cikin littattafai, ballantana a ce yana daga cikin sahabbai wanda musuluncinsu ya tabbata. Bal akwai ƙarfin magana akan cewar shi yana daga cikin wanda wato Alkur'ani ya bayyana munafuncinsa idan waɗannan riwayoyi sun inganta. Amma a cikin wannan akwai ishara da cewar wannan wato yana daga cikin abin da waɗansu munafukai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga shi mutum addini, in dai mutum addini da gaske ake tsakanin mutum da Allah, kada ka yaudari kanka, domin in ka yaudari kanka ka ɗauka za ka yaudari Allah, ba za ka yaudari Allah ba. To kaga nan wajen shi yana tsammanin wai ai hujja gare shi, a ai mu dole ne ai kaffa kaffa, kada mutum ya je ya kai kansa cikin halaka. Yau mutum ya je ya kai kansa cikin halaka, ko kuka ce fa a tsaya fa a tsare imani. Kada mutum ya je ya jefa kansa cikin abin da zai sanya shi ya saba Allah. To ni kuma ga ɗabi'ata, kowa ya san raunin kansa. Duk yana wannan bayanin, amma a cikin zuciyarsa ya san cewa wannan kawai uzuri ne dan a karɓa a yadda da shi. A cikin zuciyarsa da gaske ya san kawai ba shi da niyyar yi ne, ba shi da niyyar aikatawa. Ka ɗauka duk za ka yi wannan ka yaudari kanka cewa Allah bai sani ba. To shi yasa kaga sai Allah ya bayyana wannan domin wannan ya zamanto wa'azi a gare mu kan mu zamanci babu abin da zai cece mu a wajen Allah irin gaskiya tare da Allah. Gaskiya tare da Allah. Amma kace zaka kawo uzurce uzurce, kana ganin kai mai wayo ne, kai mai dabara ne, ina wayanka zai kai ka? Kana magana ne, kana mu'amala ne da mahaliccinka wanda ya fi ka sanin abin da ke cikin zuciyarka. Allah ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Na'am.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب أيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allah ya ce in tusibka hasanatun, idan kyakkyawa ta same ka, wato a cikin waɗansu daga cikin yaƙoƙin da kake fita ya Rasulallah, kamar wato ka samu nasara, ka samu ganima, tasu'uhum, wannan nasarar da ka samu da wannan ganimar da ka samu sai ta ɓata musu. Me yasa ransu zai ɓaci? Saboda tsananin adawarsu da kuma hasada cewa ba su fita an je an samu ganimar tare da su ba, an zo an yi rabon ganima babu su. Domin su ba wai abin da ya dame su shine ba su fita yaƙin ba tare da kai, a'a, wato abin da duk zai faranta maka su kuma abin da zai bakanta musu ne. Wannan shine sha'anin wato maki maki, duk abin da zai faranta maka to shi baya so. To saboda tsananin kiyayyarsu, idan ka fita jihadi, idan wani kyakkyawa ya zo, duk wani abu wanda yake kyakkyawa zai zo ya same ka, to wannan yana bakanta musu. Wa in tusibka kuma, wato shi makiyi duk abin da zai cuce ka to shine zai sa musu farin ciki. Ko da sun bayyana bakin ciki a cikin zuciyarsu, farin ciki suke yi. Wa in tusibka musiba, idan kuma musiba ta same ka, shine tsanani ko rashin nasara a wajen yaƙi, kamar yaƙi abin da ya faru ranar yaƙin Uhud, ya qulu qad akhadna amrana, sai su ce ai mu dama mun riga mun ɗauki matakai na wato kare kanmu, matakai wanda yake masu hankali suke yi domin su san cewa sun san abu ya fi ƙarfinsu, su ɗauki mataki na masu basira, masu hazm, wato ba wanda yake suke ruɗuwa ba da imaninsu kawai su je za su je su faɗa kansu cikin halaka. Ai mu sai da muka tsaya muka yi tunani, muka yi duba irin na basira, saboda haka gashi nan mu kun ga mun yi mun tsira, ku kuma gashi nan kun yi ga abin da ya same ku. Saboda haka wannan dama haka al'amarin yake. To haka suke yi. To sai Allah ta'ala ya ce, wato sai su ce qad akhadna amrana, mun riga mun yi riko da al'amarin, wato mun riga mun yi tanadin mu min qablu, tun kafin wannan abin ya faru. Wa yatawallaw, su juya, wa hum farihun, suna farin ciki, suna cike da farin ciki cewa wato mummuna ta samu, musiba ta afku akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi. Juya wadda suka yi wato yayin magana, in suka zo wato a cikin majalisi sai su ce, in aka zo aka kawo labarin musiba da ta samu, sai su ce to kun gani, ai mu dama mun ɗauki matakin mu, kamar yadda suke cewa law ata'una ma qutilu, da sun bi mu mu ma sun ki fita da ba a kashe su ba, da ba a kashe su ba. Kun ga mu da yake mun san yadda al'amarin yake, sai muka ɗauki matakin da ya dace. Su juya suna farin ciki saboda musiba ta samu a Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. To wannan mukami ne muhimmi, saboda ya bayyana a ya ya kamata musulmi ya yi yayin da musiba ta same shi. Sai Allah ta'ala ya ce ƙul, ka gaya musu. Wannan ya nuna muhimmancin abin. Allah bai faɗa ba sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa musu. Domin me? Domin a himmatu da abin da ambatonsa zai zo. Domin Allah zai iya faɗa ya ce lan yusibana illa ma kataballahu lana, sai amma sai Allah ya ce ƙul, ka ce, domin ka himmatu da abin da za a faɗa. Lan yusibana, babu abin da yake samun mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta domin mu. Wato musibar da kuke gani ta same mu rubutacciya ce, kuma da aka rubuta ta dan amfaninmu ne. Shi yasa aka ce lana, ai li naf'ina ko li ajalina, saboda mu. Wato musiba idan ta zo, ba wai Allah ya kawo ta ba ne domin ta ɓata maka, ya kawo ta ne domin ta amfane ka. Saboda haka wani bakin ciki kuma za ku akwai halin da maƙiyin addini zai bakin ciki zai samu, akwai halin da maƙiyin addini zai farin ciki da wani abu da ya samu mumini. Idan mumini nasara ta same shi, bakin ciki zai yi. Idan musiba ta same shi da zai farin ciki, zai ga cewa au, ashe ma ba abin farin ciki ba ne. Domin zai ce masa lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka ɗauka wannan abin zai ɓata mana ne? Za mu yi ta bakin ciki, mi rauni, ya zamanto mun karaya. Ka ɗauka za mu karaya ne? Ina, ai wannan abin da kaga ya same mu, Allah ne ya rubuta domin ya amfane mu. Kuma Allah da ya rubuta huwa maulana, shi ne majibincinmu, shi ne mai lura da al'amarinmu. Almaula shi ne wanda yake kula da kai, yake tsare ka, yake son ka, yake taimakon ka. To abin da shi ne ya ce ya same ka zai zamanto sharri?
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mumini gwanin ban mamaki, al'amarinsa gabaki ɗayansa alheri ne. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Wannan baya kasancewa ga wani sai ga mumini. Kuma haka yake. Baya kasance, wato halin rayuwa baya kasancewa alheri ga wani in ba ga mumini ba. To wannan wato baka tabbatar da cewa baka yin wannan hukuncin, amma fa sai idan musiba ta same ka. Kuma musiba wato baka sanin cewa wannan abin musiba ne sai bayan ya riga da kaddara, baka sanin ta sai bayan ta afku. Wannan ba yana nufin cewa ka je ka shiga cikin garari ka ce ai lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka san abin da ma kataballahu lana kafin a afku? Baka sani ba. Sai idan ya afku ne to sannan sai ka ce to wannan dama babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta domin ya amfane mu. To sai saboda haka sai Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai su dogara ga Allah shi kadai. Shi yasa aka kaddamar da wa ala Allahi, wato ga Allah kadai ba ga waninsa ba. Muminai su dogara, umarni ne, muminai su dogara ga Allah kadai akan cewar babu wanda zai kawo musu alkhairi ya ije musu sharri illa Allah. Wannan ya nuna cewar wato a cikin sha'anin yaƙi da kuma cikin sha'anin rayuwa, bayan ka yi tanadi ka ɗauki dukkan matakai, to dogaro ga Allah muhimmi ne. Waɗansu suna kafa hujja da wannan ayar akan cewa kada kai komai kawai ka dogara ga Allah. Kada kai komai kawai ka dogara ga Allah. Wannan akwai wani da Ibn Atiyya ya ambata a cikin tafsirinsa, wani bawan Allah yana zaune a cikin harami, ba abin da yake yi sai wata takarda da take cikin aljihunsa, sai ya ɗauko ta ya duba ta. Ba zai tambayi kowa abinci ba, ba zai nemi abinci ba, har mutuwa ta zo ta same shi ya mutu a haka. Me a cikin takardar nan? Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, kana kan ganinmu, muna ganinka. Saboda ke ce ba zai yi komai ba, yana jiran hukuncin Allah ne. In ya rayu ya rayu, in ya mutu ya mutu. To me yawa yawan malamai ba su yarda da wannan ra'ayi ba, don wannan ba hanya ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi dangane da tawakkali, ya ce lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama razaqa at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da kuna dogaro ga Allah yadda ya cancanta a dogara gare shi, zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu yana jijjifi, tsuntsaye suna jijjifi da sassafe su fita cikin su ba komai, in yamma ta yi su dawo cikin su a cike. Zama suka yi a cikin shekarsu, ba fita suka yi ba. Da suka fita, ai sun fita ne a neman falalar Allah ko ala babillah, ina Allah zai buɗe musu. Suka fita, Allah kuma ya azurta su suka dawo. Saboda haka sun yi ƙoƙari ko ba su yi ba, sun yi riko da asbab ko ba su yi ba. To wannan ita ce shari'a. Kai riko da asbab, amma kada ka dogara da asbab, kada ka dogara da fitarka, kada ka dogara da ƙoƙarinka, kada ka dogara da iyawarka, ka dogara da me? Da Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi a ba ƙauye da ya zo ya ji ana maganar tawakkali, sai ce ya Rasulallah, to wai ni in saki dabba ta kawai in dogara ga Allah ko kan ɗaure ta sannan in dogara ga Allah? Sai ce a ka ɗaure ta kuma ka dogara ga Allah. To ka gani ya nuna cewar sai an yi me? Sai an yi riko da asbab. Saboda haka da Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, a wajen nasara da kuma dukkan wani abu akan Allah kaɗai mu'minai za su dogara, ba akan dabararsu da iyawarsu ba. Amma wannan ba yana nufin wato kada a ɗauki matakai ba. Da yawa waɗansu sun rinka amfani da wannan ayar lokacin COVID-19, lokacin corona, da ake cewa a ɗauki matakai na tsare kai, a ɗauki matakai na tsare kai. Waɗansu suka rinka faɗa, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Akan cewa ba za a ɗauki wani mataki ba, babu corona. To wanda wannan kuwa kun ga kamar mazhabar wannan da Ibn Atiya ya kawo maganarsa ne. Sun ɗauki takarda sun sa aljihu, kullum su duba wasbir li hukmi rabbika, wasbir li hukmi rabbika ya kawo a ita ce ayar ko? Kaga wajen kawo Ibn Atiya. Eh, ita ce. Ibn Atiya ya ce wa haddathani abi, ya ce babansa ya gaya masa, shi Ibn Atiya mai tafsirin nan. Tafsirin Ibn Atiya tafsiri ne da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya yabe shi a cikin cewa littafan tafsiri waɗanda suka yi ba na al-ma'thur wanda suke tafsiri da hadisai ba, babu kamar wannan tafsirin. Yace annahu kana fil haram, ya kasance a cikin harami. Kana fil haram rajulun mulazim, akwai wani mutum a cikin harami ya lizimci harami. Yukhriju min jaybihi al-marrata ba'da al-marra bitaqa, kullun daga cikin aljihunsa sai fito da wata yar takarda, wato ɗan kati haka an yi rubutu a ciki. Yanzuru fiha, ya kalla, thumma yasrifuha, sannan ya kawar da ita, wa yabqa ala halihi, yana nan a cikin halinsa, hatta mata fi dhalika al-mawdi, har sai da ya mutu a wannan wajen da yake. Fa qara'atu al-bitaqa, baban Ibnu Atiya ce sai na karanta wannan bitaqar, wannan takaddar. Fa idha fiha maktub, sai gashi a cikin takaddar, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina, ka yi haƙuri ka jira hukuncin Ubangijinka domin kana kan, wato kana kan gani, wato kan idanunmu. To shi yasa sai shi Ibnu Atiya ya ce wa hadhihi at-tariqa la yaraha jullu ahli al-ilm, ilahirin malamai ba sa ganin cewa wannan hanya ce. Bal yanbaghi an yas'al rajul, wa abin da ya kamata shine mutum yayi ƙoƙarin sa liqadri al-qut, domin neman wato abin da zai tsayar da lafiyar jikinsa, sa'ayan jamila, kyakkyawan ƙoƙari, la yuwaqi'u fihi shubha, kada ya je ya rinka afkawa a cikin cin shubha. Fa in ta'azzara alaihi dhalik, idan wannan ya tsananta a gare shi, ya zamanto ba zai iya fita ya nema ba, wa kharaja ila haddil ittirar, ya kai ya zuwa ga haddin larura, wato wanda zai iya halaka, fa hina idin in tasamaha fi su'al wa akli al-maita wa ma amkanahu min dhalik fa huwa lahu mubah. To a lokacin nan idan ya ga zai kai ya zuwa ga yayi bara ko kuma ya ci mushe, to gwargwadon abin da zai iya, wannan ya halatta a gare shi. Wa in sabara wa ihtasaba nafsahu kana fi a'la rutbatin inda qaum. Idan kuma ya haƙuri ya nemi ladan abin da zai same shi, to darajarsa a wajen waɗansu malamai ita ce daraja mafi ɗaukaka. Wa minan nasi man yara anna fardan alaihi ibqa'u rumqihi ramqihi ramaqihi kai ramaq. Idan kuma daga cikin malamai akwai wanda yake ganin cewar yayi bakin ƙoƙari don ya tsayar da rayuwarsa bai kashe kansa ba, wannan wajibi ne a kansa, wanda shine ɗariƙatul fuqaha, saboda tsare rai yana daga cikin abdaruriya. To kun ga wannan duk yana cikin wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. To sannan Allah ta'ala ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ka kuma gaya musu, wannan ƙari ne akan wannan, bayan ka gaya musu kan cewa musiba kada ta faranta muku, domin musiba wato abu ne wanda Allah ya sanya shi domin amfaninmu, kuma haka musiba take kamar yadda muka ambata. A cikin wannan maksudinsa shine a yi musulmi tarbiyya kan cewar kada musiba ta sanya su suka raya su kasa tsinana komai. Shi yasa Allah yake cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'laun, ku ne maɗaukaka, in kuntum mu'minin, in kun mu'minai ne. Lokacin da musiba ta zo, lokacin ake gane gaskiyar tasirin imani. Yayin da mutum ya karaya lokacin musiba, to wataƙila shi kenan ba zai sake tashi ba, domin shi Allah jalla wa'ala wato shine kaɗai ya san sirrin ƙaddara. Sau da yawa samu yana zuwa ma mutum a cikin rashi ne, ilimi yana zuwa mutum a cikin jahilci ne, izza tana zuwa mutum a cikin ƙasƙanci ne. Samu zai zo maka cikin rashi, in rashi ya zo maka baka karɓe shi ba, ka yadda cewa wannan jarabawa ce daga Allah, ka amfana da wannan, to rashin ne ya taho da rigar Samun ne ya taho da rigar rashi. Idan ka yarfe shi, shikenan ka yarfa samu. Ka yarfa samu. Izza haka wani lokaci za ta zo da rigar kaskanci. Idan ka yarfe ta, shikenan izza ta rabu da kai, ka rasa ta. To amma duk me maganin wannan shine lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka sani cewa abinda duk zai same ka Allah ne ya rubuta shi domin amfaninka, domin amfaninka. Sau da yawa mutane, shi yasa kun ga ake ta abinda, kuma wannan abu ne wanda wato hankali na 'yan adam yana ƙoƙarin ya risko shi, amma ba zai iya kaiwa ya zuwa ga haƙiƙaninsa ba in ba tare da hasken wahayi ba. Shi yasa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ya wadatar da mu ga barin ganin irin hankali da tunanin 'yan adam da hankali ya nuna musu. Kaga daga cikin abin da sukan kawo na fa'idar yin haƙuri idan wani abu ya zo ya same ka shine kan cewa yayin da ka rasa, ka yi amfani da wannan rashin domin ya ƙarfafa ka, ka zabura domin ka ci gaba da nema. Kada rashi ya sanya ka wato ka sallama ka zauna kana ta baƙin ciki. Rashin nasara kada ya sanya, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasara tare da haƙuri take. Wato ba za ka samu nasara ba sai ka yi haƙuri. Saboda sau da yawan nasarar ba za ta zo baktatan ba, sai ta zo a surar rashin nasara. In kai haƙuri da rashin nasarar, to sai nasarar ta zo. Sukan kawo misalin a wannan wanda ya shugabancin ƙasar Amerika, Abraham Lincoln. Dan ya shiga siyasa, ya yi takarar kansila ya faɗi, ya yi takarar chairman na local government ya faɗi, ya yi takarar ɗan majalisar jiha, kamar ka sani, ka san yadda tsarin yake. Ya yi takarar ɗan majalisar jiha bai samu ba, ya yi takarar gwamna bai ci ba, ya yi takarar rep bai ci ba, ya yi takarar senator bai ci ba, bai haƙura ba, ya ci gaba, sai ya shiga takarar shugaban ƙasa sai ya ci. Da tun lokacin da ya fara ɗin ya ce kai abin nan fa ba zai yiwu ba, an yi, an yi, an yi, tun yaushe nake yi, aka zo aka ce masa kai ka ya kamata ka haƙura ka bari. Me yasa? Ga General Buhari, shugaban ƙasa Buhari, ɗaya daga cikin abin da ake faɗa, ko Jonathan lokacin da ake nasara, da ya nasara sai da ya faɗa, ya ce yana masa murna akan dagewarsa akan cewa wannan manufa da ya ɗauka sai ya cinye ta, duk faɗuwar da yake yi bai sallama ba. Haka ma Obasanjo ya taɓa faɗa a kansa, doggedness, wato nacinsa. To wannan idan kasancewar duk abin da yake samun ka rubutacce ne, ma'ana menene rubutacce? Kataballahu lana. A me Allah, menene rubutun? Ai Allah ya rubuta fil lauhil mahfuz. Shi yasa a hadisin Abdullahi ibn Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya gulam inni uallimuka kalimatin fahfazhunna. A cikin wannan hadisin me yace a ƙarshe? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An ɗauke alƙaluman ƙudura da suka yi rubutun abin da zai same ka, kuma wato takaddun abin da aka rubuta tawada ta bushe, ma'ana ba za a canza shi ba, ma'ana ba za a canza shi ba. To ka san wannan, amma ba a kafa hujja da kaddara sai ta faru. Kada ka zauna ka ce ai abin da Allah ya kaddara shi zai same ni. Ka san abin da Allah ya kaddara? In kai haka baka bi shari'a ba. Tunda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku tashi ku yi aiki, kowa an sauwaƙe masa ya zuwa ga abin da aka halatta masa. Ba za ka san kaddara ba sai ta faru. Ka yi ƙoƙari, abin da Allah ya hukunta shi kenan sai ya zamanto kan cewa shi ne. Amma wanda zai ce zai tsaya ba zai yi komai ba, ai kaddara za ta kai shi. Wannan jabariya kenan. Haka suka rinka yi lokacin COVID-19. Aka ɗauko aƙidar jabariya, sai ga mutane wanda suke su ahlus sunna ne amma suka ɗauko aƙidar jabariya. Ba za mu komai ba, ai abinda Allah ya kaddara shi zai rubuto mana. In Allah ya zamu mutu daga corona ga baki ɗaya ko ma menene zamu mutu, in Allah ya zamu rayu zamu rayu. To ka sani haka zai ka je ka sa mutane cikin garari bayan wannan ba shari'a bane. A cikin aƙidar ma ba aƙidar ahlus sunna ba, aƙidar jabariya ce. To wannan yana da muhimmanci saboda sau da yawa yana samun mutum, kuma kun san babu abin da yake gyara zuciya ya bata ƙarfi irin ilimi. Ilimi, ka san Allah, ka san al'amarin Allah. To abinda kuma babban arzikin da muka samu kenan Da wannan addini na musulunci. Yana sanar da mu Allah, yana sanar da mu al'amarin Allah. Yana baka ilimin da wani lokaci sai ka je ka kashe kuɗi mai yawa wai dan ka je kai psychotherapy wanda zai maka maganin cutar ƙwaƙwalwa. Sau da yawa wanda suke maganin cutar ƙwaƙwalwa haka ake zuwa a yi musu wannan psychotherapy din, a zauna a ta gaya musu ka je ka samu wani wanda bai san komai ba, wai ya ce wai zai maka yadda zaka yadda zai gyara maka tunaninka. Ka abin da zai gyara maka tunaninka, sanin Allah da sanin al'amarin Allah. Sai zamanto kai akan kanka ka zamanto likitan kanka, amma sai da me? Sai da ilimi. Kuma shi yasa din wato a karanta alqur'ani, karanta alqur'ani kullum kana karanta shi, kana tadabburi a cikin ma'anoninsa, babu abin da wato zai haskaka zuciyarka irin wannan. Allah ka haska zukatanmu da hasken alqur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ce ne shin kuna sauraro a gare mu ne illa ɗayan kyawawan abubuwa guda biyu, shine mu samu nasara ko ka mu samu shahada. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta ma duk wanda ya fita jihadi fi sabilillah an yudkhilahu aljanna, ya shigar da shi aljanna, aw yaruddahu ila ahlihi, ko kuma ya dawo da shi ya zuwa ga iyalansa, ma alghanimati wan nasr, tare da ganima da nasara. Ɗayan abubuwa biyu ne. In ka mutu, in ka je jihadi aka kashe ka, shahada kai, ko zaman kabari ba za ka yi ba. Cikin aljanna rayukan shahidai suke tafiya, ba sa zama a cikin kabari, a cikin aljanna suke, suna yawo a cikin wato korayen tsuntsaye, suna ragaya da aka sake ta daga al'arshi, suna zuwa suna hutawa, abin nan, suna yawo a nan wajen, ba a cikin kabari suke ba. In kuma baka samu shahada ba, ka samu nasara, ka dawo gida, ga nasara da ta baka izza, cewa abokin gaba kullum zai rinƙa maka kallon hadarin kaji, ya san cewa kai ba kan wallasa bace, ya baka nasara da izza, sannan kuma ya baka ganima, dukiya ta halal. Ka duba ga yadda sahabbai Allah madaukakin sarki ya wadata su ta hanyar jihadi. To shine ihdal husnayn, ɗayan kyawawan abubuwa guda biyu wanda yake an ce musu al husnayn, wato sanannu ne, ai ya kama kun san su, ba ma sai an gaya muku su ba. Wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna sauraro a gare ku, an yusibakumullahu bi azabin min indihi, Allah ya same, Allah ya sanya, wato ya same ku, wato ya kama ku da azaba daga gare shi. Al-isaba a nan shine al-akhdh, Allah ya riƙe ku da azaba daga gare shi. Mecece azaba daga gare shi? Wato a kashe ku ila jahannama wa bi'sal masir. Ko kuma azaba daga gare shi, wato ya saukan muku da azaba daga sama, ko da girgizar ƙasa, ko ya saukan muku da fari ko makamancin wannan. Aw bi aidina, ko ya muku azaba a hannunmu, shine ya sallada mu akan ku mu karkashe. Kamar yadda muka faɗa lokacin da muke tafsirin suratul Anfal, azabar Allah ba sai lallai ta zo daga sama ba, wani lokaci sai Allah ya gasa ka a hannun wani daga cikin bayi nasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka wala yarhamuna. Kada ka sallada wani akan mu wanda ba zai ji tsoronka ba kuma ba zai ji kanmu ba saboda zunubanmu. Saboda zunubanka sai Allah ya sallada ka, ya sallada maka wani wanda zai azabtar da kai. Kai hatta mota sai Allah ya sallada ka akan ka ta azabtar da kai, kullun turi malam. Saboda haka ka ne shi yasa kuma da wannan da zunubi ne da saba, shi yasa daga irin wannan ya same ka kama istighfari. Wallahi ko mota ce an kai gyara wajen makanike, an kai gyara taki taki, kama istighfari, sai Allah ya kawo maka maganinta. Saboda Allah jalla wa ala haka hikimarsa take. To sai Allah ta'ala ya ce fatarabbasu, to ku saurara, inna ma'akum mutarabbisun, mu muna saurarawa tare da ku. Amma sai aka ce mu, kaga wajen mumine sai aka ce inna ma'akum mutarabbisun, mu wajen su aka ce ku saurara da fi'ili, mu kuma wajen mu sai aka ce mu muna nan muna sauraro yanzu kuma muna ci gaba da sauraro. Saboda me? Sauraron mu daban da nasu sauraron. Su sauraron su suna gwada Allah ne su gani cin abin kwa gaskiya din ne, abin da zai same mu din kenan. Amma muminai fa Allah ya faɗa, muna jira mu gani, sai ya zo, sai ya zo, sai mun ga bayan ku, sai mun ga izzar addini. Saboda muminai ba sa shakka akan wannan, shi yasa sai aka kawo Inna ma'akum mutarabbisun, muna tare da ku. Kuma haka zalika a wajen na farko, hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, kaga sai aka kawo fi'ili. Amma wajen muminai sai aka ce wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma aka kawo jumla ismiya da take nuna athabat, mu kuma tabbas muna sauraro a gare, muna sauraro kan Allah ya saukar da musiba a gare ku, ya kama ku da azaba daga gare shi ko kuma a hannunmu. Saboda abu ne wanda yake musulmi suke gina nasu akan yaƙini da akan yaƙini da cewar alƙawarin Allah tabbas ne. Shikenan, ba za mu yi qul anfiqu taw'an karha, mu karanta. A to, eh to, na'am, na'am.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كافرون.
Karihun.
ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Allah ya ce qul anfiqu taw'an aw karha, ka ce ku ciyar, wato ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah taw'an, kuna masu yi wato tatawu'i, wato da san ranku ba tare da an umarce ku ba, ku ce kun yi saboda neman lada, aw karhan, ko kuma kun yi shi bisa tilas saboda amsawar umarni da aka ce muku kan cewa ku kawo. Lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓa daga gare ku ba har abada, wato nan gaba ba za a, in ma kun yi nan gaba ba za a karɓa daga gare ku ba. Innakum kuntum qauman fasiqin, domin ku kun kasance mutane ne fasikai. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba abin da ya hana a karɓi ciyarwarsu daga gare su illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, sai saboda sun kafirta da Allah, sun kafirta da manzansa. Wala ya'tuna sala, ba sa zuwa masalla illa wa hum kusala, face suna cikin wato kasala, nauyin jiki, da kyar suke zuwa. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, kuma ba sa batar da dukiyarsu domin taimakon addinin Allah face wato suna kin yin haka. Wannan abu ne aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, domin shi Aljadd bin Qais, kamar yadda ya zo a cikin kissar, da ya ce kai min izini kada na fita, amma ga kuɗi ka nemi taimaka, ga kuɗi na bayar a taimaka, na bayar don a taimaka maka ka tafi jihadinka, amma ni dai ka ƙyale ni kar in afka cikin fitina. To shine sai Allah ya aka ce wannan raddi ne a gare shi, cewa idan ma kun ba da kuɗinku domin taimakon addini, ko bisa tatsawu'i ba a nemi ku bayar ba kamar yadda shi yayi, ko kuma dan amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, duk ɗaya ne, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda kun kasance mutane fasikai. Wannan 'yan mu'tazila masu cewar fasikanci yana fitar da zunubi, yana fitar da mutum daga addini, suna kafa hujja da wannan ayar kan cewa fasiki Allah baya karɓan aikinsa, fasiki kafiri ne. Saboda gashi innakum kuntum qauman fasiqin, ba za a karɓi aikin ku ba saboda kun kasance fasikai. To sai suka ce fasiki kenan kafiri ne, tunda kafiri shine ba a karɓan aikinsa. To sai suka manta da abin da ya biyo baya. Ayar ya ce wa ma mana'ahum, ba wani abu ne yasa ba a karɓan ciyarwarsu ba, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, saboda sai cewar sun kafirta da Allah da manzansa. Wato fasikancin nasu fasikancin kafirci ne. Domin meye fasikancin? Fita daga da'a. Fita daga da'a, zaka fita daga da'a ta hanyar sabo, wanda ya sabo ya fita daga da'ar Allah, ya zama fasiki. Zaka iya fasikanci ta hanyar fita daga imani. Imani shi ma da'a ne, wanda ya fita daga cikin imani fasiki ne, amma fitarsa ba fitar wanda yake yi imani ba ne ya fita daga biyayya ga Allah, wanda yake na mai sabo. Mai sabo fasiki ne.
Haka zalika mai kafirci fasiki ne. Dukkan kafiri fasiki ne, amma ba dukkan fasiki ne kafiri ba. Amma duk kafiri fasiki ne. Saboda haka shi yasa ma kun ga a cikin suratu Sajda, wa ammal ladhina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Shi ma suna kafa hujja da wannan ayar cewa fasikai yan wuta ne za su dawwama. Gashi an ce amma wanda suka zamanto fasikai to makomar su wuta, ko shi suka so su fita za a mayar da su. Amma mai ayar ta ce wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, sai a ce musu ku ɗanɗana azabar wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Mai ƙaryata azaba menene fasikancinsa? Na saƙo ne ko na kafirci? Na kafirci ne. Saboda haka shi Qur'ani dole sai ka karanta shi tare don ma'anarsa ta fahimta. Haka Abu Ali al-Jubba'i ya faɗa, malamai suka hau kansa suka yi masa raddi, suka ce ka gano wani baka gano wani ba. Allah maɗaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Akwai masail da suke da alaƙa da wannan ayar, in mun tashi sati na gaban insha Allah za mu tashi a kansu kafin mu ɗora a kai. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.